Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, ga channel ɗin da ta ɗauki nauyin gabatar da shi wannan tutorial, wato Golden TV Hausa. Shi wannan channel, kamar yadda muke gani, channel ne da aka ƙirƙire shi domin taimakawa Hausawa wajen fahimtar waya da kuma wasu abubuwa da suka danganci haka. Sannan ga wani abun burgewa kuma shine, ita wannan channel ba ta tsaya ga iya fayyace menene waya da kuma abubuwa kaɗai ba. Ta shafa har da haɗa logo, wato koyon haɗa logo da sauran abubuwa makamantan haka. Domin kasancewa da ita wannan channel na Golden TV, za mu taɓa wannan kalma na subscribing, wanda in mun taɓa kalmar subscribing shine ƙararrawa za ta fito mana a nan, kuma za mu taɓa ta domin mu kasance da su a kowane lokaci, wanda ta hakan shine zai ba mu damar samun dukkan bidiyon su da suka ɗaura a kowane lokaci. Kada a manta a taɓa alamar subscribing da ƙararrawa. Yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin namu.
A jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu gabatar da bidiyo kan yadda za ka kare WhatsApp ɗinka daga faɗawa cikin masu satar bayani ko kuma hackers ko kuma wasu wanda suke da alaƙa da wannan abun. So abin da ya sa muka ga ya dace mu kawo wannan tutorial shine, a sau tari za mu ga wasu ana kiransu, akan ce ana ƙoƙarin nemo wani ne, sai aka ga an kira su. Wato numban ka tana da kamanceceniya da ta wani. Misali, kana amfani da numban ka, sai ka ga mutane suna yawan kiranka da zumma ko kuma da cewan suna ƙoƙarin su kira wani ne, wanda hakan zai nuna ma cewan akwai wani mai irin numban ka sak kenan. To idan hakan ya kasance, to za ka ga cewan ko da kana da WhatsApp, misali ka ƙirƙiri WhatsApp ɗinka, to shi wancan mai irin numban naka zai iya hawa WhatsApp ɗinka ba tare da ka sani ba. So ganin hakan ya sa muka kawo wannan tutorial ta yadda za ka kare kanka daga faɗawa irin wannan abun. Ko kuma kana da wani aboki wanda zai iya ɗaukan wayanka ko kuma ya ɗau SIM card ɗinka ya je ya hau WhatsApp ɗinka ta wayansa ko wani abu dai makamancin haka. Wannan dalilin ne ya sa muka ga ya dace mu kawo muku tutorial akan yadda za ku kare kanku ta hanyar sa WhatsApp ɗinku a wani security wanda in dai ba ku ne ba, babu yadda za a yi mutum ya samu damar hawa wannan WhatsApp account ɗin naku. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi wannan tutorial ɗin, ga wanda ya kasance suna da sha'awar a tallata channel ɗinsu a wannan channel namu, za su je shafinmu na Arewa Teach a Facebook, wanda mun buɗe shi ne domin karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari. Kuma shi wannan shafin shine za ka shiga ka je ka tura mana text ta inbox, ka faɗa mana cewa kana da buƙatar a tallata channel ɗinka, mu kuma za mu faɗa ma dokoki da kuma sharuɗan da aka gindaya yayin karɓar channel ɗin mutum ko kuma kafin a kai ga yi ma talla. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi wannan tutorial ɗin. Da farko za mu buɗe wato WhatsApp ɗinmu kamar yadda yake a nan, wanda in mun buɗe WhatsApp ɗin namu, daga sama nan kenan za mu taɓa wannan alama na wannan ɗigo guda uku, wanda mun taɓa su za a nuno mana kamar yadda muke gani. Sai mu taɓa setting, wanda mun taɓa setting, so daga nan za mu je account nan kenan, za mu taɓa shi. Wanda mun taɓa account, daga nan wajen akwai two step verification. Wato shi wannan two step verification ɗin hanya ce da za ta taimaka wajen tsaurara tsaro akan WhatsApp ɗinka, ta yadda ko da mutum yana da number ka, ba lalle ne ya samu damar da zai hau WhatsApp ɗinka ba, ba tare da an tambaye shi lambobin sirri da za ka shigar da su yanzu ba. Kuma ta hakan ne insha Allah ko da mutum yana da makamanciyar irin number ka, ina nufin ko da mutum yana da irin number ka sak, ba zai iya hawa WhatsApp ɗinka ba, kamar yadda kan faru kaga an kira ka cewa ana neman wani ne. So bayan ka buɗe wajen shi wannan two step verification ɗin, daga ƙasa screen ɗin kenan akwai enable, wanda shi za ka taɓa. In ka taɓa enable shine zai kawo ka nan wajen. Za a buƙaci da ka shigar da wasu nambobi na sirri guda shida. Abin da ake nufi da nambobin sirri shine nambobin da babu wani wanda ya san ka da su, wato nambobi ne wanda iya kai kaɗai ka sani, daga kai sai ubangijinka. Saboda haka su ake buƙata ka shigar a nan wajen, kuma nambobin da ba za ka manta su ba. Saboda haka bari na shigar da nawa nambobin. So bayan ka gama shigar da wayannan nambobi guda shida, ka yi confirming ɗinsu. So daga nan wajen Za a buƙaci da ka shigar da email address, wato email address ɗin da ko da misali irin wannan matsala ta faru, a ƙaddara cewa ka manta PIN ɗinka wanda ka shigar, wato nambobi guda shida da na shigar daga farko, ko da na manta su, so za su buƙaci na sa email ɗina ko kuma su ce in duba cikin email ɗin da na shigar da shi a wajen wannan two step verification ɗin, za su tura mun saƙo ko kuma za su tura mun su wayannan nambobin da na manta. Saboda haka shi ma a nan email ɗin da za mu sa dole ne ya zama cewa muna aiki da shi, sannan kuma email ne wanda muka tabbatar da ingancinsa, wato ba mu manta password ɗinsa ba ko wani a makamancin haka. Saboda haka ni bari in shigar da nawa yanzu. So bayan mun kammala shigar da shi wannan email ɗin, so daga nan akwai next, sai mu taɓa next. Wanda mun taɓa next za su buƙaci mu ƙara shigar da email ɗin, wato email ɗin da muka sa a farko shi za mu ƙara sa a nan domin mu confirming na shi email ɗin. So bari na shigar da shi yanzu. So bayan ka gama shigarwa, sai ka taɓa saving kamar yadda yake a nan wajen. Wanda in ka taɓa saving shine yake nuna cewa ka ajiye wannan password ɗin ko kuma ka shigar da wannan wato kalmomin tsaro na a WhatsApp ɗinka, wanda ko da misali mutum ya samu daman ɗauko na layinka ko kuma ya buɗe WhatsApp ɗinka da layinka, ba zai samu damar da zai hau kan WhatsApp ɗinka har ya chatting da mutane ba. So bayan mun gama, idan kuma akwai misali ya kasance cewa muna ga bayan mun gama sa nambobin sai muke tunanin cewa to ai wane ya san ina amfani da wannan number, saboda haka bari in je in canza ta. To yanda ake canzawan shine bayan ka shigo kamar yadda kai wajen zuwa, wato taɓa wannan dashi dashi guda uku. Sorry, bari na shigar da wannan nambobin. Ko da misali in ka dawo za ka zo nan ka taɓa wannan dashi dashi guda ukun, sai ka taɓa setting. Wannan ka taɓa setting zai kawo ka nan wajen. Daga nan za ka taɓa account. Wannan ka taɓa account shine zai kawo ka nan wajen ga two step verification ɗin. Wannan ka taɓa shi, to shine zai baka damar da zaka wato canja wannan PIN ɗin ko kuma ka canja email address kamar yadda muke gani a nan, ko kuma ka goge shi wannan two step verification ɗin ta hanyar taɓa wannan disable ɗin. So ta haka shine zaka samu damar da zaka kare WhatsApp ɗinka daga masu satar bayanai ko kuma masu wato hackers wanda kan iya shiga WhatsApp ɗinka ba tare da ka sani ba, ko kuma abokai wanda za su iya su ma su shiga WhatsApp ɗin naka. Sannan kuma a nan za mu dakata. Ga wanda ya kasance ba su yi subscribing na channel ɗinmu ba, muna fatan za su yi subscribing na channel ɗinmu domin kasancewa da mu a kowane lokaci da kuma samun ire-iren wannan tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa.